Alu an baki wani
Ni bari'a, in kana raye za ka ga abu kala kala. Wai yau Baballe ne yake cikin yara yana koyar alu an baki.
Ai abu mamaki baya karewa ƙawata. Ki duba ki ga mutumin da ko gabas baya kallo, amma yau shine ya koma ga Allah.
Tabbas ɗan adam kowa da irin baiwar da Allah ya masa, haka zalika tunanin da kowa yake zo masa akai yana da bambancin da irin kowanne yanda yake wanzuwa da shi.
Wallahi ba za ki zauna a gidan nan ba, buddin ba za ki iya tsina mana komai ba. Ubanki ya kasa ba mu ci da sha, shi yasa na kashe auren na fito daga gidansa. Tun kina karama nake wahala da ke, amma ga cikin girma sai ka ce mujiya.
Ni fa yarki ce ta cikin ki, amma sai ki rinka nuna min kiyayya kaman ba jinin ki ba.
Me amfanin jinin da bashi da mamora?
Ɗakin aure.
Da Allah kaga dai a zahirin gaskiya ni yanzu kamar sirikin ku ne, tunda kuɗi na za a kai wa Faiza.
To fa, wace irin matsala kenan?
Da Allah ina so ka gaya wa baba da Allah ya daina sai da wannan kayan laifin a cikin gida.
Tun kafin ka fara soyayya da Fa'iza, baba yake wannan sana'ar, kuma a haka za ka kawo kuɗinta.
Munafuncin da kuke shiryawa kenan? To gashi Allah ya tona muku asiri.
Yi wa juna kara imu imu Hausawa shi yasa muke haifar da abubuwan da muke kasa gyara su.
Abba, me yasa ka yanke wannan tsauraran hukuncin haka? Baya da kasancewar ka yi mu alƙawarin auren Anas.
Ina ruwan biri da gada, kuma kazalika ina ruwan gadar da birin. Masu iya magana na cewa tabbas mai haƙuri shi kaɗai kan dafa romansa na dutse har ya shanye, babu dili kuma babu dabara a cikinsa.
Yanzu a ce tun ƙarfe 9 na dare kike bacci har yanzu ƙarfe 12 na rana, baki san gari ya waye ba ne? Jibi gida ga wanke wanke ga kayan wanki, haba da Allah.
Gaskiya Hafsa kina da matsala. To yanzu da kika zo kika faɗa me yake so in miki?
So nake ki bani shawarar da zai sa su manta da maganan zuwa wajen likitan magabaki ɗaya.
Gaskiya mata ba su da tabbas. A zatona duk halin da zaka shiga, Farida za ta iya jurewa.
Dakata Sadiq, na rantse da Allah duk ranar da na sake na yi ido biyu da wata yarinya tana bibiyar ka, sai na ci mutuncinta, sai na wulaƙanta ta.
Ke, da Allah ki saurara mun. Wani irin magana ke irin wannan ne? Baki san cewa addini ya shar'anta mun ne mata huɗu a rayuwa ba?
Ɗakin aure. Sabon shiri ne da kamfanin Kadami Hausa TV ya saka kawo muku domin wanzan muku da yadda cin amana take tafiya a cikin aure.
Da fatan dai ka kai dukkanin sakonnin da na baka.
Eh, na kai su gaba ɗaya.
Ina canjin kuɗi na da na ce maka in ka kai kayan kasuwa?
Haba Amina, ₦600 ne fa kacal, ba ma su isa ma ladan wahalar da
Kai, in ni ne wacce yarinya in ba sai na taɓa lafiyar ta wa'adda da ba su tuwa a kai.
Mashiryin shirin Umar Isa Butkot, labari tsarawa da kuma ba da umarni Abdulaziz Sani Madakin Gini.
Ko kuma cikin gida ka shigo?
To me yasa ba zan shigo ba? Nayi sallama, na yi sallama, na yi sallama shiru.
Amma dai ka san baba baya so a shigo cikin gida ko?
To dama ya zai so a shigo yana tunda yana aikata aikin shi gaskiya.
Na sani, duk da kai ɗa ne a gidan nan, kuma ka san baba baya so kuma ka shigo. Idan ya zo ya ganka zuciyarsa ba za ta yi daɗi ba. Don Allah ka fita Salman, mayafi kawai zan ɗauko na.
Wannan shiri zai riƙa zo muku duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Kadami Hausa TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai riƙa zuwa muku. Ɗakin aure.
Wata ƙaddarar ba kaɗan ba, tunani in yi kushewa, hankali ke tallafowa, damuwa ta yi tokarewa, komai ya yi tsayawa.
Akwai Allah.
Akwai Allah. Wata rana mu ne, wata ran ba mu ba ne ba. In ka ɗaukan kawa ne, wata ran ba kai ba ne ba. Kin yi zabuwa a gaza ne, ba zanen yaudarawa. Komai karkai mugunta, duniya ba gurin zama ba. Karka yi rainin waninka, baiwa ta sa za ka duba. Wa karramna in ji Allah, bani Adamu ba da wai ba. Kowa da jarrabarsa tabbas, wani tasa ba za a so ba. Kowa da ƙaddararsa tabbas, Karewa komai.
Uwar gida ran gida, uwar gida sarautar mata. Abin da ya kamata yanzu in yi, kin san menene? In tashi in shiga kicin da kaina, in zubo mana abinci mu ci mu ƙoshi. Ko?
A haba dai, na ƙi wayan. Girki dai tare muka yi, amma yanzu ni kaɗai zan je in ɗauko abinci. To ma sabin ɗin abinci ai na mata ne.
Ok, na yarda. Abin da ya kamata a yi, ke za ki je ki sabin amma da rakiyata. Kin ji?
Shikenan. Amma kamar akwai abin da kake son ka faɗa mun tun ɗazu kuma fuskanka ya nuna haka. Me zai hana mu yi maganan nan yanzu?
Of course yes, akwai abin da za mu tattauna. Amma the most important yanzu, ki fara sabin namu abincin mu ci mu cika tumbin mu, in ya so sai mu magana. Kin ji?
Yadda ka ce.
Ya gurɓace, amma da akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah.
A'a, salamu alaikum. Sai yanzu, Dakta, ai ne ta zuba ido. Na ce to ina ka makale ne? Wallahi, ka yi min afuwa. Ba da na dan biya gida ne, wani uzuri ya riƙe ni. Okay. Shi sa ga ban ƙaraso da wuri ba. To ba matsala. Da farko dai dakta, aiki a Maido Division. Surat wannan yarinyar a nan na fara ganin ta. Nan division.
Baban Asiya, ne ka zama haka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Boss! Kai, hayane me kuke yi? Ke ba a gaya miki cewar mijinki barawo ba ne ba? Daga yarinya ya ta bashi aiki ya ɗauke mata kuɗi daga yin dako har naira 25,000 saboda ɗan iska ne. Muna ta ƙoƙari akan ku, amma in iska da kun ga tudun aljihun mutum sai kun san da kuka zari kuɗi a nasa. Kai, idan sun zo da kuɗin nan, ga ta nan ku ba ta kuɗin ta ku sallami kes nan. Idan kuma babu kuɗi, ku mai da shi inda yake aje. Ke hajiya, za mu aje mijinki. Idan babu kuɗin nan, za mu tura shi kotu. Wannan akan kuɗin nan ba abin da zai hana shi ba zai je gidan gyaran hali ba. Zan je headquarter, an kira ni.
Okay sir.
Eh? Sai na dawo. Ke sun baki tafi.
Ai wallahi ko kukan jini za ku yi a gurin nan babu inda zai je har sai ya biya ni kuɗi na.
Ke ko yarinya, dan Allah mai bawan Allah nan ya miki kika jefa shi a cikin bala'i?
Antina, don girman Allah, ki haƙuri ki sa a saki babanmu. Wallahi babanmu ba barawo ba ne ba.
Ai wallahi in kika ƙara ce min anti sai na dalla miki mari wallahi. Babu inda zai je.
Asiya, ku kwantar da hankalinku. Babanku ba ɓarawo ba ne. Babu jinin sata a jikina. Ƙaddara takan hau kowa. Insha Allah sai ya yi mana. Ku daina kuka. Kun ji ko?
Kin gane? Ku yi haƙuri ku je gida. In kun zo da kuɗin za a sake shi. Kina ji?
Ku je, Allah zai fitar da mu. Allah zai kawo mana mafita. Akwai Allah, ku je. Mama Walida, ku je. Asiya, ku je. Ku je, ku je, ja ɗaya biyu su ku tafi, ku koma gida. Ku koma gida.
Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan zalunci da me ya kama haka? Ai ba ma wannan ne abincin ba. Kaga DPO mu da Sajan Sadi, ba na tunanin waɗannan mutanen za su gama aiki.
Ya subhanallah. Kana nufin yanzu a nan division din naku aka yi ta dukan mahaifin yarinyar nan har yayi halinsa?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Maimuna.
Wasu sanin umma. Bismillah Allah. Ina yini?
Lafiya lau.
Lafiya.
Maimuna, ina ƙawar taki? Na ganki ke kaɗai.
Dama ta ce miki za ta je guri na ne?
Ai da na ga shiru ne ba ki zo ba shine na ce to ta bi sawu, na ga dare na yi. To kenan ba ta je can ba? To ita kuma ina Hasiya ta tsaya? Allah dai ya sa lafiya.
To, amin.
To sannu.
Kai! Amma wannan zaluncin yayi yawa. Wai mutane saboda kuna ganin kun sa kayakin da yake da power da za ku iya komai, sai ku manta cewar akwai Allah, ku aikata ta abin da kuke so.
To na taƙaice maka ne, haka ta ɗauko ƙaran mahaifinsu ta kawo. Suka zo suka yi ta dukansa har rai ya halinsa.
Kana nufin ya mutu?
Eh mana.
Dakta, ba ma wannan ne abin takaici ba.
Amma wannan zalunci yayi yawa. Wannan zalunci da me ya kama? Mutane saboda Allah ya baku dama kuna da uniform sai ku dinga manta cewar akwai Ubangiji. Wace rayuwa ce wannan muke ciki?
Dakta, bayan wannan ta wuce kwana 2 a tsakani, ita wannan yarinyar ta sake zuwa ƙaran wani babban mutum wai shi Dr. Sadiq.
A dai kuma?
Dokta, ka ji ƙarar da yarinya take a kanka da kuma asibitinka.
Ke? Ke da su waye wannan makire ne kuke ƙoƙarin sai kun kulla yanda za ku kuɓata min suna da asibiti na?
Ni ba tare da kowa nake ba, kawai dai ina so a kwata mana haƙƙinmu ne.
Haƙƙin kuɗin banza, haƙƙin kuɗin wofi? DPO, kai kana ganin wannan yarinyar. Ka san ba za ta rasa nasaba da wasu 'yan iska ba da suke ƙoƙarin lalle sai sun ga bayana. Musamman yanda asibiti na yake haɓaka. Ana ganin tururuwan mutane, ana ganin yanda asibiti na in dai an shigo da kai a matsayin marar lafiya to ka warke an gama. Asibitin yana tasowa, wato keke ce irin wanda aka sako a gaba ake so za a yi amfani da ke a ɓata musu suna ko? To ƙarya kuke. DPO, wannan ba magana ce wanda zan lamunta ba. Idan za a ɗau mataki a ɗau mataki, idan ba a ɗau mataki ba to gaskiya zan kai maganan nan gaba.
A dokta, idan ka kai abin nan gaba to sai dai in ya gagare mu. Ke, kina ji na? Ki fito ki faɗa mana gaskiya. Ke da suwaye kuka je kuka yi wannan abun? Idan ba haka ba, kin gani nan? Zan ci zarafinki, zan ci mutuncinki akan wannan abun. Domin mu ba ma son irin wannan abun su riƙa faruwa a cikin al'ummarmu.
Wallahi ba tare da kowa nake ba. Kawai dai ina so a ƙwata mana haƙƙinmu ne a gurin shi.
Ah, dokta, kar ka damu. Ke, Mary! Dokta, ka yi haƙuri kada wannan abin ya dame ka. Wannan yarinya zan sa a aje min ita a sel sai ta yi bayani ko da ita da suwaye suke nema su ɓata ma suna. Ka yi tafiyar ka kawai. Duk lokacin da muka buƙaci ganin ka sai mu gaya maka sai ka zo. Yanzu ɗan ma ai gaya ma akai ka zo. Yawwa, ka yi haƙuri.
Amma ba komai.
Eh, kai haƙuri.
Na gode da ƙoƙarin kare mu mutunci da kake yi.
Ba damuwa.
Ke kuma ki san irin mutanen da zaki dinga sawa a gaba. Sauran magana.
Eh, ba wani abu insha Allah. Ba damuwa. Ke? Kin je kin haɗa kai da 'yan iska ko? Kuna neman mutane masu daraja, manyan mutane irin wannan. Yanzu irin wannan likitocin duk duniya ba neman su ake ba. Kin san me karanta kuwa? Za ki zo ki rena mutane hankali? To wallahi zan sa
Ka DPO yasa aka sake rufe ta. Nan ma ta kwana.
To abin da nake gaya ma dai, tabbas yarinyar nan ba ta yi ƙarya ba. Domin ni ne likitan da na tabbatar mata da cewa an ciri da mahaifiyarta guda ɗaya. Kuma ko lokacin da na faɗa mata sai da ta tabbatar min da cewa ba da amincewar mahaifiyarta aka yi wannan abu ba. Ashe Dr. Sadiq ne ya aikata wannan al'amarin? Na yi imanin cewa Dr. Sadiq babu abin da ba zai iya aikata akan kuɗi ba. Ko da kisan kai ne.
Ko?
Wannan mutumin baya tsoron Allah. Zai aikata komai.
Ka san lokacin da ta zo ta yi ƙaran shi Dr. Sadiq ɗin. Haka DPO ya sa aka rufe yarinyar nan.
Har sai da shi Dr. Sadiq ɗin ya magana sannan aka sake ta.
Kai.
To gaskiya tun daga wannan lokacin bayan an sake ta shi ne na ci alwashin
taimaka mata ko da zan rasa rayuwata.
Dalilin da ya sa tun da ta fito daga police station nake tabin bayanta domin na ga gidansu, kuma sai na ga ta zo ta shiga asibitin.
Tabbas wannan yarinya tana buƙatar taimako. To amma ofisa, ta ina kake ganin ya kamata mu fara taimaka mata?
Ni wannan rashin dawowa Asiya ɗin shiru ya yi yawa wallahi, abin ni tsoro yake bani. Allah dai ya sa lafiya.
Amin Umma. Umma, ki daure ki ci abincin nan don Allah.
Ba zan taɓa iya cin abincin nan ba har sai Asiya ta dawo. Kuma gashi ni ba saba tafiya ta irin haka ta daɗe ba. Allah dai ya damun da ita lafiya.
Amin.
Ke ma ki tashi ki tafi gida kan mamanki ta ji shiru, ita ma hankalinta ya damu.
To Umma.
To ki gaishe ta, an gode.
To Umma. Allah ya sa dai lafiya, sai da safe.
To nan gode, ki gaida maman ta.
Komai akwai Allah a ciki, duniya ta ɗau rikici, ba taimakon juna a ciki, san zuciya.
Ka san ina zuba abinci ina tunanin maganar da ka ce mun zami.
Baby, ba wata magana ba ce. Abin da nake so ki duba, maganar da zan miki ki dube ta da buɗaɗɗiyar zuciya, na san ba so kike ba. Ki duba girman gidan nan, ki ga yadda muke faɗi tashi wajen yin ayyuka. Ga ayyukan sun yi yawa, kuma ke kanki ba cikakkiyar lafiya ce da ke ba. Shi ne nake so in gaya miki, mu samu dama mu ɗauko 'yar aiki mu kawo ta nan gidan domin ta dinga taimaka mana, ta sauƙaƙa mana aikin nan da muke. Ko dan ke kanki ki huta, ni kaina in huta. Kin ji, na san dai ba so kike ba, amma da Allah understand me. Kin ji?
Ka san dai ba na so. Amma kuma dai abin da ya zama farin cikin ka ne, ni ma ina son shi. In dai hakan shine daidai, a kawo ba matsala. Amma ina son kai min adalci ɗaya. Dan Allah ka samu yarinya mai hankali, mai nutsuwa wacce za mu zauna lafiya ni da ita.
Alhamdulillah, gaskiya na yi matuƙar farin ciki da kika yadda da ni. Abin da za a yi yanzu, zan samu Hajiya Hafsa zan mata magana. So whatever, in Allah yadda na san cewa za ta kawo mana yarinya mai hankali wadda za ki ji daɗin zama da ita. I truly love you, baby.
How much do you love me?
100%. Kin ma kin sani.
Are you sure?
Yeah.
Of course. I love you.
Yanzu dai dakta, abin da ya kamata na yi, zan je na duba case file case ɗinsu. A nan ne za mu iya gano sunan unguwarsu, idan muka je za mu iya lalubo gidansu.
That is very good idea. Abin da ya kamata mu kenan. Ka je ka dubo mana, sai mu je mu tracing mu same ta, mu je mu samu abin da muke so.
Haka yayi.
Shikenan.
Dakta, ina ganin dare ya fara yi, ya kamata mu tashi.
Gaskiya dai kam. Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Kin Yanzu ina yarinyar nan ta tafi? Ko tashi zan yi in bi ta ne? To kuma idan na bi ta ma a ina zan ganta a daren nan? Allah ya sa lafiya.
Kai. Baby na ta kaina ni kaɗai. Wato da kin san yadda kike a raina, da za ki sha mamaki. Kin ga wannan kuɗin da aka kwashe miki? Idan da sun ma fa haka yawa a yanda kike a raina, ina tabbatar miki da cewar sai na biya ki su gaba ɗaya, kuma sai ma na ƙara miki. Da gobarar titi zaki saboda yanda kike a raina.
Ko dai dan kana gani na ne kake faɗan duk wa'annan maganganun da suke fitowa daga bakinka? Na fi son halin ku maza.
Haba. Ba dan kina gurin bane ba. Bari in gaya miki, ni fa yanda nake jinki a cikin mata ke kaɗai ɗin nan jinki nake tamkar da dubu. Baki gama ni saboda shauƙi da ya ɗauke ni, na ma kasa tashi in barki in je in ɗan watsa ruwa ba, kawai in saki a gaba ina kallo, ba ƙaramin daɗi nake ji ba.
To shikenan naji. Yanzu dai tashi ka je ka samu ka watsa ruwa saboda ni ma in samu in je in watsa. Ka gani nan gurin har na fara jin bacci.
To, bari in je in watsa. Ai dole ai bacci.
Duniya ta zo ƙarshe, baƙin ciki ya nannashe, komai ne ya rushe.
Hello baby.
Hello baby.
Lafiya lau wallahi baby. Na yi missing ɗinka kwana biyu, ina ka shiga ne?
Ba za ki gane ba ne. Abubuwa ne kawai suka yawa amma kullum kina.
A to baby, faɗa min inda kake kawai na zo.
A'a, kar ki damu. Ki bari gobe insha Allah duk inda kike zan neme ki, ni zan zo in same ki da kaina. Kar ki damu.
To shikenan baby, babu wani abu. Sai gobe.
I love you. Bye bye.
Wata rana kuma ne, wata ran ba mu bane ba. In ka ɗaukan kawa ne, wata ran ba kai bane ba. Kin zabuwa a gaza ne, ba zanen yaudarawa. Komai karkai mugunta, duniya ba gurin zama ba. Karka yo rainin waninka, baiwa.
Anya lambar nan na yarinya ne da ta yi ƙaran Ado daidai ne kuwa? Oh. Ok, to shikenan zan sake gwadawa. Idan ya kama ma zan zo station ɗin ne, sai ku gayyato min ita. Eh, ku gayyato min ita sai in mata ba sai ta amsa min tambayoyin nawa. Ok, to shikenan, nagode. Result ɗin ƙarya da na gaskiya, lokaci yayi da zan bayyana wannan result ɗin ƙarya da na gaskiya. Kuma wallahi duk wanda na kama da hannu a cikin wannan zaluncin wallahi ba zan bar shi ba. Da kusan da wa kuke ba.
Dan Allah likita ka kan mun komai dan Allah. Ka gani ban maka komai ba dan Allah.
Ke Asiya kike ko? To tunda na fahimci bakinki ba zai yi shiru akan abin da ya faru tsakanina da mahaifiyarki ba, to ina tabbatar miki yau ne ƙarshen rayuwarki.
Likita, dan Allah dan annabi ban maka komai ba, kar ka kashe ni dan Allah.
Sha sha sha. Ashe kina tsoron mutuwa.
Dan Allah, dan Annabi kar ka kashe ni. Dan Allah, duk abin da kake so wallahi zan maka. Ka faɗa min amma dan Allah ka kashe ni.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sannun ku dai.
Sannu. Hadiza. Sannu.
Yawwa, sannu Hadiza.
Kadai har yanzu ba a ga Asiya ba.
Har yanzu ba a ganta ba ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu Umma. Yawwa Maimuna. Fata na dai Allah ya sa lafiya.
Amin, Allah ya bayyana ta.
Kin tabbata idan na baki da rai duk abin da nake so zaki yi? Nawa ki faɗa min. Da ke dawa dawa kuka san an cire ƙodar mahaifiyarki?
Yau ne rana ta farko da na ga an ɗauki hoton gawa an lallaɓa ko'ina a jikinsa aka bar iya fuskarsa. Anya da alamun gaskiya kuwa?
Barista, na gaya miki gaskiyar abin da ya faru. Kuma binciken gawa ba mu muke yi ba, likitoci ne suke yi.
Idan har ba duka ne ya kashe Ado ba, wannan taɓin fuskansa ina ya same shi?
Jiya bayan Maimuna ta koma gida na yi bacci bata sanar da ni abin da ya faru ba.
Komai ne ya rushe, tunani ya gurɓace, amma da akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah, akwai
Sai yau da gari ya waye ɗazun nan take gaya mini, na ce ba mu ga ta zama ba. Bari in zo in ji me yake faruwa.
Wallahi ni dai yanzu ban san wata mafita ba. Yadda na ga rana haka na ga dare. Ban san kuma me zan yi ba.
Allah sarki, sannu Umma, aiko gashi nan da alama baki yi bacci ba.
Amma Hadiza, ba kya zargin wani ko wata wanda suke takun saƙa da ita?
Akwai Allah, akwai Allah.
Ke, ba magana nake miki ba? To ki faɗa min da ke dawa dawa kuka san na cire ƙodar mahaifiyarki. Ko kin fi so sai na kashe ki?
A'a, a'a, ba na so ka kashe ni. Zan faɗa maka. Mu biyu ne muka sani. Daga ni sai wani likita a asibitin gwamnati. Ko ita Umma ta bata san cewa an cire mata ƙoda ba.
So idan na fahimce ki, daga ke sai wannan likitan ne kawai kuka sani. Ita kanta mahaifiyarki bata san na cire wani abu a jikinta ba. Let's go. Hakan ya mun. Asiya, zan gargaɗe ki. Idan kika kuskura na ji wannan maganar ta fita, Asiya, ina mai tabbatar miki sunan ki gawa. Kin ji ni?
Barista, wannan tabon da kika gani a jikin Ado, mun kamo shi da tabbunansa ne a jikinsa. Wannan yarinya wanda ya sata ita ta tara masa jama'a suka yi masa shegen duka.
Ina son sanin inda aka yi dukan nan. Ko za ka iya gaya mani jama'ar da suka taru suka masa duka haka?
Eh, A unguwar Lokon Makera suka yi masa shegen duka.
Yau kwana 3 ba amo ba labari.
Matsawar aka samu kokonto to gaba da aiki ya riga ya lalace.
Tsara baka da tabbas.
Sunana na yanka kenan.
Amma kuma malam Sabo ake sakaman yankawo aiki.
Wannan gaskiya ne.
A zahirin gaskiya wani lokacin idan kaga dan adam yana bibiyar kaddararsa da hannunsa, tabbas wannan shi ake kira rikicin gangan. Ƙuruciya.
Ai kawai a gani na fatiya kawai nake jira a shafa.
Ta yaya zaki ba shi dama wannan mugun mutumin?
Akan wannan abun zan iya bata da kowa wallahi.
Cap jam, ai uban kuturu yayi kaɗan bare na makaho.
Saboda zaman lafiyar ku shine kwanciyar hankali.
Dakata!
Wane mutum Allah ya bada haƙuri.
Da abin da kaga kare yana shinshinawa to lallai ka ɗauka zai yi, babu gudu babu ja da baya, in ji ɗan adam wanda ya tsinci kansa a ramin mu. Ƙuruciya!
Ko me na zama ai shi ya mai da ni.
Da tun farko sai a gaya min ke juya ce.
Asibiti nawa ka kai ni aka auna ni? Ko duba maka aka yi aka sanar da kai ni juya ce bana haihuwa.
Dan ni alƙawarin da na yau kaina sai na yi sati ban ga rana ba.
Ina fata an mani ya gaya maka dukkan bukatuna akan iyalina.
Ni wannan bawan Allah bana jin sa, malami ne sosai yana da aiki.
Ina cikin babbar damuwa fa.
Kamfanin Maji Daɗi Universal Nigeria Limited suka ɗauki nan muku wannan ƙatar shirin mai cike da ban al'ajabi.
Kawai dai abin da na sani mu ci mu sha mu rakashe.
Gaskiya ka yi kyan kai.
Ni talaka ne matsiyaci ne, amma kuma ni take so ba kai take so ba.
Kwarai kuwa.
Miliyan guda fa Alaji. Na zo ne dan na tabbatar maka da cikar burinka.
To ni yanzu ya zan yi iraba mai gadi da aikinsa.
Labari ne mai turka-turka, labari ne mai rikicin gaske, labari ne na cikin gida, labari ne wanda tsakanin al'umma da kuma 'yan gida suka haɗa wa kansu da kansu ke tumburbura.
To idan iyali na ta samu juna zan baka naira miliyan 1.
Macen da ka fara haɗuwa da ita a cikin gidanka to ita ce matar.
Ba fa san Alaji take ba.
Komai yayi farko yana da ƙarshe.
Ƙuruciya! Mashirin shirin Umar Isa Butkot, co-producer Aminu Rambo, masu bada umarni Abdulaziz Sani Madakin Gini tare da haɗin gwiwar Mubarak GY.
Ta wajen ka ya sunanta?
Zainabu kenan.
Dama ba ta son ka.
In Allah yadda ma ba za mu rabu ba.
Dan duk girman nama in dai ɗora wukan nan. Rika ji.
Ai mahaifin Zainabu baya goyon bayan wannan zalunci.
Ƙuruciya!
Amma da ai har kana zargin yaronka.
Aure da ke da Alhaji Shehu kamar an yi shi an gama ne.
Magana tana so ta tabbata.
Ki haƙuri ki bar ni aure Abubakar.
Idan kai mun haka ba kai mana adalci ba daga ni har Zainabu.
Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Hausa Series TV. A nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Ƙuruciya!
Gaskiya a yanzu dai bana zargin kowa, domin a iya sani na Asiya ba ta da abokin faɗa.
To, shikenan, Allah ya bayyana ta, ni yanzu zan koma gida. Amma saboda ba za a bar ki kaɗai a gidan nan ba, bari zan bar miki Maimuna sai ta zauna ta taya ki zama a cikin gidan ko?
To shikenan Umma, ki gaida gida.
To na gode, Allah ya bar zumunci, na gode.
Komai ne ya rushe, tunani ya gurɓace, amma da akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah.
Inspector, a ranar da kuka kai gawar Ado, na je gidan kuma na ga taɓan da ke fuskarsa. Ban bari an masa wankan jana'iza ba sai da na ɗauke shi na kai shi asibiti. Aka min gwaji da bincike na gawa na gaskiya. An tabbatar min cewa duka ce ta kashe Ado. Don haka ofisa, ina son ka gaya min gaskiya, ka gaya min gaskiya abin da ya faru. To shikenan, ai ina da masu ruwa da tsaki. Zan kai musu duka result ɗin biyu. Za su duba kuma za su tantance da nawa da naku wanne ne na gaskiya. Sannan kuma na ce maka ka haɗa ni zama da yarinyar da ta kawo ƙaran marigayi Ado da har ya sa kuka je kuka kama shi, kuma har yanzu baka ce min komai ba.
Eh, layin waya ta canja, amma yanzu ina da layinta da yake tafiya. Kawo wayar kin sa miki.
Okay.
Komai akwai Allah a ciki, duniya ta ɗau rikici, mataimakon juna a ciki, san zuciya yayi mana.
Ka tabbata wannan layin yana tafiya?
Kwarai da gaske.
Alright.
Rabu kai ke taimakawa.
Wanda ya ɗau duniya matabbata tausayinsa nake ji.
Amma ina ganin za ta ina so.
Duniya ta zo ƙarshe, baƙin ciki ya nannashe, komai ne ya rushe.
Eh, hello, dakta. Yanzu yanzu nan daga Asiya. Eh, bayanta na biyo bayanta ta shawo wani kwana ne. Eh, na ga inda ta bi. Okay? To bari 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 ci bari eh bari bu bayanta. Ka biyo ta babban layin nan. Eh, ka biyo ta babban layin nan. Okay?
Akwai Allah, akwai Allah, akwai
Bayar Allah. ‘Yan mata.
Akwai
Bayar Allah. Kinga. Kinga.
Akwai Allah.
Kinga.
Akwai.
Okay. Ai dole ina ga nan ne gidan. Ko da ba gidan ba ne, na san an santa a gidan nan. Hello? Dakta. Eh. Na ga gidan nasu. Eh, kana shawo kwanan nan eh, da ka shawo kwana za ka gani ina tsaye a wajen. Yawwa. Sai ka ƙaraso, yawwa. Dakta, nan ne gidan.
Da Allah ƙanwata, ɗan tsaya ma, kake da mu.
Yi haƙuri bayar Allah. Mu ba masu cutarwa ba ne, yi haƙuri ɗan fito magana za mu yi da ki.
Na tsaya. Idan ku ba masu cutarwa ba ne, me yasa kuka ɗauke Asiya tun jiya da daddare? Sai yanzu ta gudo, kuma yanzu ma gashi kun biyo ta za ku sake ɗauke ta.
Asiya.
Na'am Umma.
Ina kika je tun jiya? Kika bar ni cikin tashin hankali.
Kar ki damu Umma. Ina cikin ƙoshin lafiya, ba abin da ya same ni.
Wannan irin ka damu ga ki yanzu haka kin shigo gidan nan a firgice, alamun ana binki. Ki gaya min me yake faruwa ko hankali na zai kwanta.
Haka ne Umma. A firgice nake, amma dai yanzu ki bar ni in zauna in huta. In hankali na dawo jikina zan gaya miki duk abin da ya faru.
Komai akwai Allah a ciki, duniya ta ɗau rikici.
Gaskiya ba kyauta ba. Gaskiya ba kyauta ba. Kuma ina muke alƙawari, duk mahalukin da a cikin 'yan sandanmu muka samu da hannu a cikin wannan abun,
Ya ɗau duniya matabbata tausayinsa.
matuƙa ba zai ji ta daɗi ba. Kuma sa'an nan zan tsaya tsayin daka na tabbatar an hukuntar da shi. Ba daidai ba ne, domin mu 'yan sanda ba mutanen banza ba ne.
Gurɓace, amma da akwai Allah.
Wannan ƙwarin gwiwar da kake bani shi yasa na nemo ka don ka taimaka min a wannan aikin. Sabida kai ɗan sanda ne na ƙwarai. Kuma na san za ka matuƙan taimaka min.
Haka ne. To amma bayan 'yan sandanmu, barista wa kike zargi?
A yanzu dai iya su ne kawai, ba wanda nake zargi.
Akwai Allah.
Barista, me hujjarki? Saboda kin san ɗan sanda fa ba kamar gama garin mutane ba ne. Yana da kyau a ce kina da ƙwaƙƙwarar hujja a kansa kafin ki gudanar da tuhuma a kansa.
To, kina ji? Ki kwantar da hankalinki. Wai tsaya. Wai kina nufin ki ce Asiya jiya ba a gida ta kwana ba?
Kuna nufin kuma ba ku san haka ba?
Ba mu san komai ba akan haka. Ba mu da masaniya komai akan bata kwana a gida ba.
Kin ga, kwantar da hankalinki. Ki daina jin tsoro, saki ranki. Kin ji?
Idan har kuna so wannan tsoro ya fita daga zuciyata, Ya zama dole ku ba zuciyata wata makama guda ɗaya wacce za ta gamsu cewa lalle ba kun zo ne don ku cutar da mu ba.
To, abin da nake so da ke, ina so ki mana iso wajen Umma idan har tana nan. Idan muka je wajen Umma, ita za ta tabbatar miki da cewa mu ba macuta ba ne.
Kuna nufin ku ce Umma ta san ku?
Of course.
Duniya ta ɗau rikici, ba taimakon juna a ciki.
Asiya.
Na?
San zuciya yi mana illa, Rabbi kai ke dafawa,
Da zai fi kyau dai ki je ki wanka ko? In ya so sai ki zo ki huta.
Bari in tashi.
Rabbi kai ke taimakawa. Wanda ya ɗau duniya matabbata tausayinsa nake ji.
Wannan shine takardun da 'yan sanda suka kai na binciken gawar Ado.
Barista, na gani sun ce wata 'yar damuwa ce ta dame shi, zuciyarsa ta buga.
SP, ina son da ka tafi police station ɗin nan da kanka. Ka je ka ga hoton files ɗinsa da kuma hoton da aka yi wa na gawarsa. Sannan ka ɗauka kai comparing da wannan, ka ga wanne ne na gaskiya a ciki. Kana duba hoton gawansa, za ka ga duka da aka masa. Wannan takardar ta ƙasa ita ce takardar da na sa likita na ya yi min bincike kafin abin da gawar marigayi Ado. Don Allah SP Sunusi, ka duba wannan takardar da tawa results ɗin da kuma results ɗin da suka kawo, ka gani wanne ne daidai. Sannan lokacin da nake wa IPO wanda case ɗin ke hannunsa, da nake masa tambayoyi, yanayin mood ɗinsa ka san cewa bai da gaskiya. Wallahi, idan na masa tambaya kafin ya ban amsa sai ya ɗau tsawon lokaci. Ai daga nan ma ka san cewa bai da gaskiya.
Kai? Uban waye sa kuka shigo mana cikin gida? Ba ku san ni na tsan ɗan sanda da likita ba? Musamman ma kai ɗan sanda. Me ya shigo da ku cikin gidan nan? Musamman ma kai ɗan sanda. To bari in gaya maka yau ka shigo makabartarka dan sai na kashe ka kai ma a cikin gidan nan kamar yadda kuka kashe min mahaifi. Kai kuma likita, in kana son kanka da arziki ka fita a cikin gidan nan kar jini ya taɓa ka.
Asiya, kina cikin hankalinki ko me kike faɗa? Idan shi ɗan sanda kina jin haushinsa, to shi kuma likita me ya miki? Mutumin da ya ba da kuɗinsa aka yi min aiki abin da ya dace, kuma yanzu kike ta wannan maganganu haka?
A'a Umma, ina ganin Asiya tana da damar da zaki bata ta faɗa abin da take so ta faɗa. Saboda sanin kanta ne ta riga ta.
Ka ga likita. Likita, me kake son faɗa? Ina me za ka faɗa mata? Me haka?
Kamar akwai wani abu da kuke ɓoye min ko ba kwa so in sani. Rabu da ita, ka ji, gaya min me yake faruwa. Ya, kina cikin hankalinki ko me kike faɗa? Idan shi ɗan sanda kina jin haushinsa, to shi kuma likita me ya miki? Mutumin da ya ba da kuɗinsa aka yi min aiki abin da ya dace, kuma yanzu kike ta wannan maganganu haka?
A'a Umma, ina ganin Asiya tana da damar da zaki bata ta faɗa abin da take so ta faɗa. Saboda sanin kanta ne ta riga ta.
Ka ga likita. Likita, me kake son faɗa? Ina me za ka faɗa mata? Me haka?
Kamar akwai wani abu da kuke ɓoye min ko ba kwa so in sani. Rabu da ita, ka ji, gaya min me yake faruwa.
Asiya, wallahi idan kika ƙara yin magana zan ɓata miki, kin ji ko? Likita, ina jin ka.
Wato Umma, kamar yadda na fara gaya miki, kamar yadda ta faɗa, kamar yadda waɗannan suka yi muku laifi, to mu ma likitoci mun muku laifi. Domin rasuwar ƙanwata yana da nasaba ne da rashin kuɗi da baku da shi, wanda hakan ya sa ba mu saurare ta da wuri ba, har ta tsinci kanta a inda ta tsinta.
Haka ne. Ba na ganin dai wannan magana ce, ai ba wani abun da za a ɓoye mun ba ne.
Umma.
Kaga mallam, dakata. Kar ka ƙara sa baki a wannan magana, saboda magana ce ake yi ta ahali, macuta kawai, azzalumai.
Asiya, ina so ki haƙuri ki kwantar da hankalinki. Wannan bawan Allah Umar kike gani, ba irin wancan 'yan sandan ne da ke tunani ba. Sannan kuma hasali ma haɗuwanmu da shi nan mun haɗu ne akan muna so mu haɗa ƙwarin gwiwa akan mu taimake ku. Sannan abin da baki sani ba shine kwata-kwata bai da alaƙa da kisan mahaifinki. Umma, abin da ya sa kika ga tana ta ƙoƙarin hana ni in sanar da ke wannan magana, ba ta so ne a ringa gaya miki abin da zai ringa tayar miki da hankali domin kai ya sa ki a cikin wani hali.
Ashe dai kina matuƙar son ki ga na yi rayuwa cikin salama. Kuma ba kya son abin da zai ɗaga min hankali. To ko ban tuna yanzu ba, na tabbatar cewa nan gaba zan tuna. Kuma in na tuna abin zai dame ni. To, ko kuma ban san me yake tafe da ku ba.
Barista, bayan wannan hujjar kina da wasu hujjoji?
A'a, iya su kenan nake da su da ike har yanzu nan ina kan bincike, shi yasa na gayyato ka ciki a matsayinka na ɗan sanda mai gaskiya.
To na ji daɗi da kika ce baki kammala binciken ba. Domin akwai yiwuwar samun wasu evidences ɗin. Saboda wannan hujjar da kike da su bata isa mu kama wanda yake da hannu a ciki ba. The only thing I want, duk abin da kike ciki ina son kike keeping ɗina up to date, kike sanar da ni abin da yake faruwa.
To na gode SP, yanzu haka zan je gida na je na shirya, sabida zan je hotel na je na samu wacce ta yi ƙaran Ado don ta amsa min wasu tambayoyi.
It's alright. Hakan yana da kyau. Sai na ji daga gare ki.
Thank you.
Thank you very much.
Komai akwai Allah a ciki, duniya ta ɗau rikici, ba taimakon juna a ciki, san zuciya yayi mana illa. Rabbu kai ke dafawa, Rabbu kai ke taimakawa. Wanda ya ɗau duniya matabbata tausayinsa nake ji.
Baby.
Duniya ta zo ƙarshe.
Sha'awa.
Wai har ka tashi?
Ya kamata ki tashi. Ni zan wuce wajen aiki, na ga gashi ma gari ya waye ma ina neman in makara.
To yanzu tafiya za ka yi kenan?
Eh, tafiya zan yi.
To ya maganan kuɗin can?
Ina da account ɗinki, zan tura miki mana. Ki kwantar da hankalinki.
To shi kenan.
Ke ba za ki tashi ki fita ba?
Wallahi bacci nake ji, don Allah je ka.
Shikenan, sai mun yi magana.
Eh, lafiya lau Umma. Dama da ni da Umar ne muka lura cewar Hasiya tana cikin kuncin rayuwa, shine muka cewa ya kamata mu shigo mu taimake ta da abin da muke ganin za mu iya.
Allah sarki, gaskiya mun gode da wannan taimako da kuke da ƙudurin yi mana. Amma ina ganin kawai ku bar wannan magana. Mun gode. Ba komai.
Haba Umma, ya za ki ce haka? Ai da ganin fuskokinku na ga tsanar 'yan sanda. Ni kuma ina so in tabbatar muku lallai a cikin 'yan sanda akwai mutanen kirki.
Ni dai da za ku yarda da ni ko da kun bar wannan magana, domin na san cewa akwai Allah. Yana nan yana gani. Kuma insha Allah shi ne zai mana maganin komai.
Ƙwarai Umma, mu ma mun san cewar akwai Allah. Kuma hasali ma duk mutumin da yake so a zauna lafiya a gari zai so mu bi wannan matakin da muke so mu bi.
Komai ne ya rushe, tunani ya gurɓace, amma da akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah, da akwai Allah.
Sa, ni fa duk a kiɗime nake, duk a ruɗe nake gaba ɗaya na. Musamman tun da na ga baristan nan ta shigo akan kes ɗin nan, gaba ɗaya hankali na biya tashi, gaba ɗaya ban da nutsuwa.
Kai da Allah can, you are not a gallant.
Ana so a yi amfani da ƙwaƙwalwa domin a magance matsala, kana kawo mana ruɗu a cikin al'amarin?
Oga, me abu ruɗu? Dole ma a ruɗe, abu ruɗu aka yi. Oga, duk ina bi na riƙe babban matsalar ma ka ki bari a sanar da DPO halin da ake ciki.
Dakata. Ba yanzu nake so DPO ya san wannan al'amarin ba.
Sai yaushe?
Ka bi umarni na.
Okay sir. Ni dai abu a ruɗe nake.
Ya yanzu fi sabilillahi tunda na zo na tashe ka kai sallah asuba baka tashi ba, kana nan kana danna waya? Gaskiya yaya, abin da kake yi kai da Abba a gidan nan ba kwa kyautawa.
To me kuma kai musu rakan laifi koyaushe cikin laifi?
Haba, ka duba agogo ka gani ƙarfe nawa. Shi ma daɗi tun jiya da ya fita bai dawo ba, sannan kuma bai ɗaga waya ya kira mu ya faɗa mana dalilin da yasa bai dawo ba, sai ka ce ba 'ya'yansa ba ne?
Gaskiya kuna da damuwa. Ke in ban da abinki ki duba yanayin aikin daɗi. Dan bai dawo gida ba har kya zo kina tunanin me yasa bai dawo gida ba? Ya kamata ku dinga duba kafin ku dinga duba magana kafin ku yi ta.
Amma dai yaya, ka san wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa Umma ba ta son zama a gidan nan ko?
Kai. Ani tashi ma dai zan tafi. Bismillahir.
Komai akwai Allah a ciki, duniya ta ɗau rikici, ba taimakon juna.
Eh to, gaskiya zan iya amincewa, amma sai dai idan na san cewa hakan ba zai zama mana barazana daga gurɓatattun mutanen nan ba ni da 'yata.
Tabbas umma, muna tabbatar muku da cewar insha Allah ba za mu bar masu yi muku barazana ba da yardar Allah.
Shikenan, na amince, na danƙa muku wuƙa da nama.
Mun gode sosai. Amma dan Allah ku yi haƙuri da abin da na muku a ƙofar gida.
Karki damu, babu komai. To umma, babu damuwa, da Allah muna so ki ba mu dama mu je ƙofar gida da Asiya, akwai tambayoyin da nake so mu mata.
Asiya, ki bi su kin ji? Za su yi miki tambayoyi a waje. To, sauka lafiya, na gode.
Akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah.
Da Allah ofisa kai haƙuri. Na maka mummunan fahimta ne, amma yanzu na fahimce ka.
A'a, karki damu, babu damuwa, ba matsala. Kin ji? Duk cikin aiki ne.
Akwai Allah.
Assalamu alaikum. Na kwana Habibi, ka tashi lafiya? A'a, na ma shirya, gani nan fitowa, ka rufe idonka kawai, kafin ka buɗe za ka gani na fito yanzu. Dama na shirya, kai kawai nake jira. To gani nan zuwa.
Na gode matuƙa da kika bani haɗin kai. Da fatan za ki ban haɗin kai karo na biyu sabida amsa tambayoyin da zan miki.
Kar ki damu, ai tun da na ga kiran ki yayi yawa a wayata na san abin da zai kawo ki kenan. Ki min duk tambayan da kike so, ni kuma zan baki amsa.
Sai nake ganin kaman bai kamata a ce ya mace ta tattara ta zo nan ta tare ba.
To idan ban zo nan na zauna ba, ina kike so na je na zauna?
Gani na yi kaman gidan iyayenki ya fi miki daraja.
Da alama dai ba tambayoyin ki suka kawo ki ba, kin zo nan gurin ne saboda ki tambaye ni dalilin da ya sa nake nan gurin.
A'a, ki yi haƙuri. 'Yan sanda sun tabbatar min cewa ke ce kika kai ƙaran marigayi Ado.
Ƙwarai kuwa, ni ce na kai shi. Azzalumin mutumin nan, ɓarawo kuma?
Baiwar Allah, ko kin san mutumin nan ya rasu? Kike munanan kalamai a kansa haka?
Ƙwarai da gaske, na sani. Kuma bari ki ji in gaya miki, ba zan taɓa yafe masa ba har gaban abada. Ba zan taɓa yafe mai ba.
Haka ne. Dakta, na ji daɗin abin da ka mun sosai. Na yi tunanin za ka faɗa ma Umma cewa wani dakta ne ya cire mata ƙoda. Amma sai na ga ka waske baka yi haka ba, na ji daɗin haka.
In ban da abinki, ai na ga yadda kike ta kwana-kwana, na san ba kya so ta san halin da ake ciki. Ta yaya za a yi kuma in fito in gaya mata? Bayan na san idan na sanar da ita za ta iya shiga wani hali.
Haka ne.
To ni dai gaskiya babu wani abu mai daɗi a tarihin rayuwarmu. Saboda ni na taso a gidan nan ne, na ganni daga ni sai mahaifiyata sai mahaifinmu, sai ƙanwata sai ƙaramin ƙaninmu. Mun taso muna rayuwarmu a gidan nan. Daga bisani duka sauran Allah ya musu rasuwa. Mun rage daga ni sai mahaifiyata muke rayuwa a gidan nan.
Allah ya gafarta musu. To amma idan na fahimce ki, kin ce min daga ke sai mamanki kuke rayuwa a wannan gida. Amma ita wannan budurwar da na gani a gidan, ita wace ce ita?
Ita ɗin ƙawata ce, aminiyata, mahaifiyarta kuma ƙawar mahaifiyata ce.
Wow, to.
To ranka shi daɗe. Burinka ya cika, gashi ka kawo ni har wajen aiki.
Da abinki, ai ya zama wajibi a gare ni in rinka hidimta miki kamar yadda nake da buƙata.
To me kake ci na baka yana zuba? Kwana nawa ya rage a ɗaura mana aure?
Haka ne, duk da 'yan kwanaki ne suka rage a ɗaura aure, amma dai in na fara training yanzu ai ba laifi ne.
To dai yanzu ka gani lokaci na tafiya, ya kamata na shiga na fara ayyukokin da zan yi, kai ma ya kamata ka tafi.
To, wato ma korata kike, kin gaji da gani na kenan.
A'a, Allah ya huci zuciyanka. Ya za yi na kori abin da duk duniyan nan shi kaɗai nake so.
Haka ne. Amma zan so na san tsakaninki da wannan daktan da ta kai ta kawo ta sa har ya cire wa umman ku koda. Sannan kin san wani abu? Zan so na san cewar duk wata matsala take tsakaninku da 'yan sanda wacce za ta iya taimaka mana ta dalilin da ya sa suka kashe abbanku.
Akwai wani abu da nake so in sanar da ku.
Okay.
Ba wanda ya sani daga ni sai ummana. Abin da ya sanadiyar mutuwar ƙanwata Walida. Wani saurayinta ne ya mata fyaɗe. Bayan ya mata fyaɗe ta samu ciki. Bayan ta samu juna biyu ne shine aka yi tunanin a zubar da shi. Jini ya tsinke mata. Bayan jinin jikinta ya ƙare, shine ta rasu. Ina so wannan saurayin shi ma a kama shi saboda a ƙwata wa ƙanwata Walida haƙƙinta.
Kar ki samu damuwa. Insha Allahu za mu yi iyayenmu. Za mu ga cewa mun yi mai yiwuwa akan cewa doka ta ɗau mataki a kansa kuma a bi muku haƙƙinku.
To shikenan, tun da na fuskanci korata kike, bari in kira abokina in ga ko yana nan.
Ai ko abokin nan naka banjin ya shigo asibitin nan, amma ka kira shi da ya mace.
Aminu alaikum salam, likita bokan Turai, ba ku so a rayu ba ku so a mutu. Wallahi ni da mutuniyar ce, ka san an kusa ɗaura aure, shi sa duk da haka sai na ce to bari in fara training in kawo ta don in saba. Ƙwarai ma kuwa, ina nan a cikin asibitin ka yanzu haka. Ok, to shikenan, sai ka ƙara su. Gashi nan ma ya ce yana tahowa yanzu.
Okay. Amma gaskiya abotanku da Dr. Sadiq tana matuƙar burge ni sosai.
To amma bari in tambaye ki, a cikin amintakar mu da shi, me ya fi burge ki?
Ganin yadda kuke son junanku kuka shaƙu haka kamar uwa ɗaya uba ɗaya?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ah, wa alaikum. Likita bokan Turai.
Tsaya tukunna. Hajiya Dr. Nurse Zainab. Ya zo ya dame ki ko zai ɗauke minki?
Aiko kaman ka sani.
Eh.
Ka ganta nan tuntuni muke tare, har ma korata take, shi sa na taɓa ka a waya.
Sha wallahi ba gaskiya ba ne.
Ba sai kin rantse ba. Ni ma na san ba haka ba ne. Kai, wallahi ka kiyaye ni. Yanzu abin da za a yi, ƙarfe nawa yanzu? Ko ma kan routine, maza maza maza. Kai kuma zo mu tafi. Ya kai.
Na san da zafi kuma da ciwo a ce ka amince da mutum amma ya ha'ince ka. Amma sanda kika ji mutuwar Ado, ya kika ji?
Ban ji daɗi ba. Na yi takaicin mutuwansa. Wallahi. Na so a ce kafin ya mutu, ya biya ni kuɗina da hannunsa, saboda in rama cin mutuncin da ya yi min.
To, wai wannan kuɗin da kike ikirari, har nawa ne?
₦25,000.
25,000?
Dama kin san marigayi Ado ne da kika ɗora masa dako?
Ban san shi ba. Ban taɓa ganin shi ba. Amma kuma na yi nadamar saninsa a rayuwata.
Yau ban da abinka, Dr. Sadiq. Ai asibitinka asibiti na ne.
Kai dai to haka ne, amma wallahi tallahi kai dai Yusuf ka yi sa'ar ka guda ɗaya. Kawai ba zan hukunta Nasu Zainab ba. Amma in ban da haka wallahi babu wanda ya isa ya shigo min cikin asibiti ya yi min soyayya. Wallahi sai dai query in ta yi wasa ma wallahi dismiss. Kawai dai ta ci sa'ar.
To baka san wani abu ba. Ni ma ɗin ai dan na san ni ne.
Eh to kana da gaskiya. Kana da gaskiya.
Ni ne ai.
Asiya, gaskiya ya kamata a cikin san dangi.
Gaskiya ne.
Amma kar ki damu. Insha Allah idan mun yi maganin waɗannan azzaluman zan iya bakin ƙoƙari na za mu gano su.
To amma abin da nake son ƙara tambaye ki shine wannan budurwar da na gani wadda kika ce kawai ce Maimuna ta ba mu labarin cewa an ɗauke ki an tafi da ke har kin kwana. To ina so in san su waye suka aikata haka kuma ya aka yi hakan ta faru.
Gaskiya ba zan iya faɗa maka ba. Ba zan iya faɗa maka ba. Ya ce min in na sake na faɗa sai ya kashe ni wallahi. Wallahi ba zan iya faɗa maka ba.
Waye? Kamar ya sai ya kashe ki?
Akwai Allah.
Ni fa ba na hito don in hira da kai ba. Kawai ka faɗi abin da ya kawo ka.
In ban da abinki, wa ya san rana inda za ta faɗi?
Yanzu yanzu na ka bar ƙofar gidan nan, idan ba haka ba zan maka ihun kwarto.
Asabe ni zaki yi ihun kwarto?
Farar Leda.
A'a, Sadiya yaushe aka sauka a gari?
Yanzu yanzu nan da rata a gari kenan.
To amma kuma na ga kina ta sauri hankalin ranki a ɓace.
Ba dole ka gani a fusace ba.
Hajiya Uwani, ya kuma za ki kulle gidan? Abokiyar zaman taki bata nan ne?
Kwarai kuwa.
Ashe cin amana ƙawarki kika yi.
Akan me zaka dinga shige wa mijina?
Gani ne yana wanke-wanke da kansa, na karɓa na taya shi abin da ya kamata keki.
Kowa ya tsaya iya matsayinsa, ba ma buƙatar wani taimako daga gurinki.
Ai kawai dan ni banza ne, amma da tunani zan zama mijin naki.
Ni ma fa 'yar zamanin nan ce, ba za ka iya raina min hankali ba.
Ai kawai ka tsaya kan more rayuwarka.
Farar Leda.
Zan je in fara gamawa da su tukunna in dawo ke tunda gidanmu ɗaya da ke zan yi maganin ki ne tunda ke ce tsohuwar munafuka.
Ni za ki ba ajiyar jaka? Wallahi kuɗin ma zan iya gargala sun sa musu ashana, ƙyanta ashana in ƙone.
Kana kashe ta!
Ke haba haba me haka? Ya isa dan Allah.
Yanzu zan sa DPO ya tafi ya daure ki.
Sai na bi gidajen unguwan nan gaba ɗaya na ƙona shi da wuta.
Kai, ka fi jira.
Kamfanin Intishar Multimedia suka ɗauki don kawo muku wannan shahararren fim mai suna Farar Leda. Mashirin shirin Rabiu Zakin. Labari tsarawa Abdulaziz Sani Madakin Gini.
Ka tsuke bakinka, idan kuma ka ƙi wallahi zan biyo mata bayan gida.
Ni na gaji da wannan masifa.
350,000.
A wannan gunduma ta maka nuna min gidan 350,000.
To billahi allazi la ilaha illa hu kin taro maki.
To shikenan ba komai, za ka yi bayani a police station.
Kai raka raka da shi ka samun shi a
Farar Leda.